Bismillahirrahmanirrahim. Ahalina kashi na 15. Kwada suka koma gida sun yi mamaki tare da Jamaima gidan, 'cause it's not like her. Kallo ɗaya mami ta mata, ta mai da kallon ta kan Namir ta ce, "Ya maka kyau, kowa ya halarci zaman ƙanwar gaban da kai. Sannan ina fatan zuwan nan da kai da matarka gidan nan. Ka san ka karya magana ta, saboda na faɗa maka gaban 'yan uwanka baka ji ba. Ina jin sai na maimaita maka gabanta. Kar ka ƙara zuwa min da wannan yarinyar mara kunya muddin bata sake banzan ɗabi'unta ba. Naka ka tashi fitar min a gida kafin na yi mugun saba muku sosai da sosai." Juya ta dan barin gurin tana mai ignoring yadda Papa ke mata signal na ta yi shiru da idanu. Rike mata kafa da aka yi ne ya tsayar da ita. Juya ta dan ganin wane ne, Jamaima ce kan gwiwoyinta, idanunta ɗauke da hawaye shaɓe-shaɓe. Dan goge hawayen ta fara magana tana mai faɗin, "Ban san me zan ce justifying abin da na yi muku ba. It was very stupid of me. Babu bakin da zan iya buɗewa na kare kaina da shi. Da Allah mami, ki yi min rai, ki yi haƙuri, ki yafe min. Na miki alƙawari ba zan taɓa baki damar da zaki kuka da ni ba. Duk wani abu da ban iya ba zan dage na koya don na gani na zama kamar yadda kike so matar ɗanki ta kasance. Dan Allah mami, ki min aikin gafara. Ke da Papa da ku su Nadiya, wallahi na yi alƙawarin gyara duk wani abu da yake ba daidai ba dangane da ni. Idan ne mara kyau a gyara min, zan gyara, domin ni ban tashi ana nuna min wannan ba daidai bane ba. Ku yafe min don Allah." Shiru dukansu suka yi suna masu jin tausayinta, ganin mami ta ki ko da jiyowa ta kalle ta. Matsawa Papa ya kusa da ita ya ce, "Mama mu abin da kike so kenan fa, kuma ta yi alkawarin canzawa. Why don't we give her a chance?" Dan kallonsa ta yi, kallonsa ita ma da ido, kana ta mai da kallonta kan Jamaima wadda hawaye ke bi ta ko ina a kuncinta. Sai ta haɗa ranta ta yi da dukkanta tana mai kallonta cikin rashin sakin fuska baki ɗaya. Kamo ta ta daga ta tana mai kallonta cikin ido, murmushi ta saki kana ta hugging ɗinta, wanda yin haka ya saka Jamaima sake fashewa da kuka, 'cause ba ta yi tsammanin haka ba. Shafa bayan ta mami ta fara tana dariya, kana ta ce, "Me na kukan kuma?" Cikin kukan ta ce, "Na ta zaki kore ni ne mami. Kukan nawa na murna ne." Baki ɗaya suka saka dariya. Kamo ta mami ta ce, "Ya isa, zauna ki goge hawayenki, ba na son sa." Hannu ta sa ta goge ta ce, "Na goge mami, sun ki tsaya su tsaya ne." Murmushi mami ta sa hannu ta goge mata hawayen, kana ta ce, "Ita rashin biyayya ba ƙaramin rashin daɗi take haifar maka ba tsakaninka da mutane, musamman idan yau aka ce mace ba ta da kunya da biyayya. Tun da fara Jamaima ban tsane ki ba, kawai halayyar da kika zo mana da ita ce ta ɓata min rai fiye da maganar auren ku na wauta. Amma alhamdulillah, ai yana da kyau dama kai ba daidai ba ka san kayi. We have a big plan for you. Muna jira ne dama ki san menene zaki ma auren ki kafin mu ma mu saka baki. Sai gashi alhamdulillah kin nemo hanyar gyarawa. Insha Allah kuma za mu taimaka miki wajen yin haka." Zama Papa ya daga gefen mami yana mai faɗa da murmushin sa ya ce, "Haka magana ta mami take. Ki saka a ranki a ƙasar nan mu iyayenki ne ba iyayen miji ba. Sannan insha Allah za mu je gurin iyayenki, za mu gyara komai." Ba tare da jin kunyar su ba Jamaima ta ce, "Papa, ba za su raba ni da Namir ba, ba za su raba ni da Namir ba. Wallahi da gaske nake, na bar halayya ta ta da." Babu abin da Namir yake sai blushing. Kallon sa mami ta ce, "Yana ta faman blushing, waye ya faɗa miki ana nuna wa namiji wannan son na I can't do without you?" Gyara murya Papa ya ce, "Well, wasn't expecting this from you. Kin ga nan Jamaima, ki nuna wa mijinki is your everything. 'Cause kullum sai ta faɗa min she can't do without me a thousand times without numbers. So kar ma ki fara biye ta." Dariya suka saka baki ɗayan su yayin da Jamaima ta duka da kanta suddenly tana mai jin kunyar su. Abinci da ta kawo musu wanda ta yi da taimakon Hafsa wanda ta je gidan Aunty Shatu ta yi musu introducing. Daɗi sosai Jamaima take ji ganin yadda suka nuna musu suna ta santin abincin. Tabbas da ta san haka normal family yake da tuni ta kwantar da wuya ta zauna sun nuna mata soyayya irin wanda suke nuna mata a yau. Ko da kuwa bata kai adadin ta yau din ba. Bayan sun gama mami ne mami ta umarci Namir da ya kai ta gidan su Ummu da gidan Daddy Bulama ta gaishe su. A nan din ma ba karamar soyayya Jamaima ta gani ba, soyayyar family din mijin nata wanda suka mamaye ta da ita. Kallon Namir wanda ke driving ɗinsu don komawa gida ta yi, murmushi ta kama hannunsa ta ce, "Baby, na lura kana matuƙar cikin farin ciki." Shafa hannun nata yi a hankali yana mai facing titi ya ce, "Na tuna na ce miki ki taimaka min na taimaka miki. Abin da nake nufi kenan. Family na na sani ba su da damuwa, an dama na faɗa miki ke ce kaɗai zaki iya daidaita komai, wanda you just did. Amma zan ɓoye miki ba. Hakan ba ƙaramin gurbi ya sake buɗa miki a zuciyata ba. You earn more of my love, my queen. I love you to the moon and back. I can't wait to show you that tonight. It's gonna be steamy." Magana ya ƙarasa yana mai ciza leɓensa na ƙasa. Dukan wasa ta kai masa ta ce, "Get lost, get lost, you naughty boy." A tare suka saka dariya cike da nishaɗi. Serious face ta saka ta ce, "Kana tunanin zuwa dealer is a good idea? 'Cause tsoro nake ji sosai wallahi." Murmushi yana mai rubbing hannun ta ce, "It's a good idea, Hayati, domin kuwa ya kamata a ce in-laws ina sun san da ni, and only God knows ina matuƙar son na gana da iyayen da suka haifa min wannan kyakkyawar halittar. Na yi musu godiya domin babu abin da zan yi na biya su."
Hannun nata ya kama ya kissing, wanda ya daidai da danna horn ɗin da ya yi bakin gate su. Cikin lokaci kankani gateman ya buɗe masa, ya danna kan motarsa ciki. Har ya shiga gidan tana kallon sa, sai da ya parking kana ya kalle ta, ya daga gidansa guda ɗaya ya ce, "Na san ina da kyau, ki daina kallo na. After all, I'm yours, ki yadda kike so da ni." Murmushi tana mai tsintar kanta da yin blushing. Cikin fuskar tausayin kanta idan sun je kamar ta ce, "Ina tunanin yadda family na za su karɓa aure na da kai. Ina jin tsoro kar su raba ni da kai. Za su so ka kamar za anya su so ka kamar yadda familin ka suka so ni?" Juya yana mai facing ɗinta sosai ya ce, "Abu guda ɗaya na yarda da shi, wanda shine ni da ke Allah ya yi mu ɗin na juna ne. Ke kaddara ta ce, ni ma kaddaran ki ne. It been ages tsakanina da ke, but kin rike min kanki da aure na, and lastly we came together. A yanzu da nake ji na, mutuwa ce kawai za ta iya raba ni da ke, ba mutum ba. So ki ma cire wa kanki damuwa, ki kwantar da hankalinki. A maganar familin ki ba su so ni ba, haba ke kam, who will resist me?" Haɓarta ya kamo ya ce, "Kalle ni fa." Duka ta kai masa ta ce, "Get out, you bragger." A tare suka saka dariya a yayin da suka fito a motar suka taka ciki a tare. Falo tsan Hafsa ta gyara musu kafin ta fita, kusa su girkin gidara ta musu, don dama ta yi da su a yau za ta koma gidan Aunty Shatu. Amma za ta na kawo mata ziyara akai-akai. Sosai suka sha ta taɓurza tsakaninsa da Jemaima akan abin alheri da ta yi mata na zinaren yari da sarƙa da zobe. Hawaye Hafsa kawai ta fara don bata san abin alherin da ta yi ba. Allah ya haɗa ta da mutanen kirki haka. Gashi nan kuɗin da Namir ya ce zai bata ya tura mata a account ɗin Aunty Shatu, wanda tuntuni take tambayar ta da za a yi da shi. Ta ce ta ajiye mata, za ta karɓa idan ta nutsu. Kai tsaye Jemaima ɗakinta ta faɗa domin watsa ruwa, duk da kuwa da Namir yayi nata su shiga tare ta kiya, nan tana son sake tsaftace kanta. Gaskiya sun yau Namir a hannu take. Ita ɗin ma ba za ta ɓoye ba, tana buƙatar zama abu ɗaya tare da shi. Ta jima cikin bathtub ɗinta wanda ya sha roses da shower gel masu ƙamshi. Bayan ta fito ta dukufa wajen daily night routine ɗinta wanda ya zamar mata jiki. Kafin ka ce menene ɗaki ya ɗauki ƙamshi. Sallar isha'i da ta ji an fara kira ta yi kafin ta buɗe wardrobe ɗinta ta ciro wata fitinanniyar rigar bacci baƙa ta sa. Ta san tabbas wanda ya kalle ta cikin ya san cewa "Sugar, I'm ready for you" ce. Ƙara sake ta kanta ta yi kana ta fita. Kana ta fita don nufa ɗakinsa. Zaune ta tarar da shi bakin bedside, hannunsa ɗauke da wayarsa. Farar jallabiya da ke jikinsa da ƙamshin da yake shine ya tabbatar mata da yayi wanka yayi sallah ne. Daga idanunsa ya sauke su kanta lokacin da ƙamshin na musamman da sallamar ta suka kawo masa ziyara. Wani irin seductive tsayuwa ta yi kana ta ce, "Ya looking yummy," kamar wanda zai je ziyarar bazata. Haɗiye wani mayan miyo yana mai ajiye wayarsa kan gado ya taso gare ta, sai da ya zo dab da ita. Ya saka hannu kan waist ɗinsa ya jawo ta jikinta sosai. Bakinsa ya sa saitin kunnenta cikin raɗa ya ce, "Ziyarar bazata zani. Amma a jikin matana mai kyau. Ina fatan za ta karɓi baƙonci na." Ƙarasa maganar yana mai licking gefen kunnenta wanda ya bata wani irin chill tun daga kanta har zuwa yatsunta. Cikin wata irin shagwaɓaɓɓen murya ta ce, "Ni dai ka zo mu je mu ci abinci tukunna." Biting lips ɗinsa na ƙasa yayi in an erotic manner, ya kama boots ɗinta ya haɗa su da jikinsa sosai ya ce, "It seems har yanzu baki je gurin da nake so ki je ba. Well, I'm hard for you, can't you feel me?" Kanta ta saka kan kafaɗarsa tana mai yin 'yar ƙaramar dariya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Alhaji, I'm all yours for tonight. But ina son tuna maka that I'm a virgin, so ka bi ni a hankali. I might be old, but I'm still tender." Dago wuyanta yana mai kallon ƙwayar idanunta, romantically ya fara teasing mata kisses. Sai ya buɗe lips ɗinsa sai ya yi teasing ɗinta kafin ta yi aune kuma ya capture lips ɗinta in a romantic and slow motion. Hannu guda ya sa yana mai raba ta da 'yar pink lelen rigar ta yayin da take reciprocating ta hanyar balle masa buttons guda da ke saman jallabiyarsa. Kafin ta yi wani yunkuri ya kama gaban jallabiyar nasa ya raba shi biyu. Gasping ta tana mai raba lips ɗinsa da ta ce tana mai faɗin, "It's expensive." Hannunsa ya sa yana mai squeezing exposed boobs ɗinsa da suka yi very fluffy. Kana ya ce, "Not as expensive at this moment. Ki zo na nuna miki da nake son ki, kila ma na cika na cilla ƙwallo a raga a cikin wannan lokaci. I can't wait for you to get pregnant for me. Shi ne case ɗina, shi kenan case ɗina na dila ya ƙare." A tare suka saka dariya inda ya kuma capture lips ɗinta ya ɗauke ta yana mai smacking butts ɗinta a hankali yana mai mai da lips ɗinsa gare ta da zafi-zafi. Tabbas wannan dare ya zama dare da ya mai da Namir da Jemima abu guda ɗaya, yayin da ɓangare ɗaya soyayyar junansu ta sake kulluwa. Zaune Nadiya take cikin ofis ɗinta tana juya biron da ke hannunta yayin da hankalinta da zuciyarta gaba ɗaya suka karkata ga tunanin abin ƙaunarta wanda yau kwana 4 kenan tun da ya je Holland bai kira ta ba. Gashi da kuma bata samu daman kiran nasa ba. Wayarta da ta sake kunnawa tana mai duba IG page ɗinsa, ga mamakin ta sai gani ta yayi posting mintuna 3 da suka wuce. So kalau ma kake nake faman dora ma kaina damuwa. Okay, suit yourself. Aje wayar ta tana mai sake sana mai saka da warwara.
Knocking aka mada wanda ta bada izini a shigo. Sakatariyar ta ce fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ma, lokaci yayi, sannan motar is ready, sannan pilot ɗinki is stand by, ke kaɗai ake jira." Duba agogonta ta ce, "Okay, ki mun magana da Naomi 'cause ina son ta bi mu 'cause she's needed there." Kada kai sakatariyar ta yi ta fita. Tana fita ta ɗauko wayarta ta yi dialing number Papa, wanda kira ɗaya ya ɗaga. Tun kafin ya magana ta riga ta hanyar faɗin, "Papa, yanzu za mu wuce Ghana ɗin. Amma zuwa gobe zan dawo insha Allah. Ka faɗa ma mami mun wuce and ka ce mata na gode da private jet ɗin." "Okay princess, safe journey and ki kula da kanki." Salama suka yi ta kashe wayan. Kallon mami wadda ke faman smiling Papa ya ce, "Sun wuce fa." Licking lower lips ɗinta ta ce, "Ina jin ta ai. Har da baka saƙon godiya ka yi min ita ma ita mai baba. She is feeling big enough da kira na da ba za ta iya kira na ba. It's okay, next time idan urgent abu ya kama ta, ka bata PJ na huta da formalities." Dariya ya sa ya tashi zuwa gare ta. Hugging ɗinta ya ta baya, ɗora haɓarsa a kafar ta ce, "I'm smelling jealousy." Dukan wasa ta kai masa ta ce, "Piss off. Ina da aikin yi a ƙasa. Ai na gama babban aiki a nan, ai na gama babban aiki a nan tunda na baka ka ƙoshi." Dariya ya sa na mai faɗin, "Ban gama ƙoshi ba, 'cause jiya na yi mafarki wai na ganki da baby bump, wanda fassararsa ya nuna min su autayen yan uku za su samu ƙani ko ƙanuwa." Juya ta tana mai saka hannunta a gefen kuncinsa tana kissing gefen kumatunsa kafin ta ce, "Dream on, baby boy." Da aka ta fita don sauka cikin asibitin. Shafa kansa yana mai taɓa gurin da ta yi kissing nasa ya ce, "That was really close." Murmushi ya sake sipping ruwan da ta zuba masa a sannan ya mara mata baya. Tunda Nadiya ta saka kafar ta Ghana jikinta ke bata Ahmad yana tattare da ita. Amma a ina? Ko da tunanin ta mayar a hankali wajen meeting, ta mayar da hankalinta wajen meeting din da ta zo na haɗaka da suka kulla tsakaninta da kamfanin. Sosai meeting din ya ɗauki lokaci 'cause it was a very long process. Bayan gamawansu suka fito tare da Naomi da sakatariyarta wadda hannunta ke ɗauke da takardu da kuma files. Suna tafiya ba ta yi aune ba sai ji ta yi an rungume ta kam, inda a lokaci ɗaya sautin ƙarar mutum biyu ta karaɗa gurin. Ɗaya ƙarar abin ƙaunarta ne wanda a wannan lokaci take rungume tsam a jikinsa, yayin da ɗaya ƙarar mata mace ce wadda bata ɗauka ba. Sulayewar da ya yi ƙasa ita ce ta fargar da Nadiya abin da ke faruwa. Bisa sai da sauri tana mai fashewa da wani irin kuka tana mai kiran sunansa. Budurwar da ta yi stabbing ɗinsa wadda hannunta ke ɗauke da wukar da ta caka mata ta cire ita ma ta yi kansa da gudu tana mai faɗin, "Evans, no, you can't do this to me, please." An kaɗe ta Nadiya ta dan jinkirta sa gefe yadda ba zai kwanta ba akan ciwon da ke ta faman zuban jini. Dan kwali da ta ɗauko ta danna jinin tana mai kallon Naomi wadda ta duburburce ta ce, "Naomi, ambulance." A ruɗe Naomi ta fara kiran ambulance. Ganin yarinyar da ta yi aika aikan na neman guduwa, sakataren Nadiya Halim ta ruga da gudu gare ta tana mai faɗin, "You are going nowhere, bitch." Ƙoƙarin magana Ahmad ke sanyi wanda Nadiya ta lura ta ce, "Stay still, Ahmad, please, I've got this. Ba za ka mutu ka bar ni ba, not now, insha Allahu." Cikin lokaci kankani ambulance ya zo, aka ɗauke sa aka yi asibiti da shi. Kuka kawai Nadiya ke tana tsoron rasa shi a wannan gurbin na rayuwarta da take ganin babu wani ɗa namiji da za ta iya rayuwa bayan shi. Ko da Halim ta zo tare da 'yan sanda biyu ta zo wanda suka zo suka tabbatar da zargin da ake akan yarinyar mai suna Telma. Neman magana da Nadiya suka yi amma ba su samu ba. Domin kuwa hankalinta baki ɗaya na ga Ahmed ɗinta, wanda har yanzu babu wanda ya fito domin sanar musu da halin da yake ciki. Tana wannan tsayuwar jiran tsammani iyayensa suka zo a ruɗe, wanda abin ya faru akan idanun wani da ya san mahaifinsa. Cike da bala'i mahaifinsa ya kanta yana mai faɗin, "There is the evil and bad luck that is trying to ruin my child." Ganin yayi kanta da fitina ya saka matarsa saurin riƙe tana mai faɗin, "My husband, calm down." Cike da bala'i ya ce, "Don't tell me to calm down. She's the root of all this." Ita dai Nadiya babu abin da take iya faɗin illa addu'a da take faman yi a zuciyarta na nema masa sassauci. Likitan da ya shiga masa aiki ne ya fito da sauri. Nadiya ta nufa gari tana mai faɗin, "Doctor, how is he?" Kafin likitan ya bata amsa, mahaifin Evans ya tako gurin ya jinye tana mai cewa, "Doctor din, Doctor, how is my son? I'm his father, talk to me." Kalansa likitan yayi kana ya kalli Nadiya ya ce sai dai a gode wa matarsa. 'Cause da bata kasa da wuri ba da yanzu wani labari ake inda ake gode ma Allah bai rasa jini da yawa ba. Wani tsaki mahaifin Evans ya ce, "Kalli nan likita, ita ta jawo komai, sannan gyara ɗaya da zan maka shine ita ɗin ba matarsa bace ba." Mahaifiyarsa ce ta taka a karo na farko ganin Nadiya za ta matsa gurin likitan. Kana mata kai tana mai riƙe mata hannu cikin wani hawaye da ta kasa tsayarwa da shi ta ce, "Mom, zan gan shi ko da sau ɗaya ne. Amma kar ki ce na tafi kamar da, sannan wallahi ban sanya abin nan ya faru ba. Ya tabbas ya shiga min ne, ni ce ya kamata a ce ina kwance a asibitin nan ba shi ba. Amma da gaske nake, ban ma san yana gurin da nake ba. Da a ce na sani ba zan taɓa bari yayi wasa da rayuwarsa ba a kaina." Tsaki da ɗinsa ya ce, "Maganar banza. Ai rayuwarsa ya daɗe da yin wasa da ita akan tun da ya daina yarda da Yesu. Mr. Hans, ya isa mana, saboda Allah. Ina tunanin kana jin likita ya ce ba domin ita ba da yanzu wata maganar ake. A da kake maganar ba matarsa bace, ina tunanin mun gama maganar nan. Ita Evans ya zaɓa, a ni ma bana son ƙorafi, so ya isa hakan nan."
Kalanta ta mayar kan likita ta ce, "Doctor, za mu iya ganin sa?" Murmushi ya ce, "Za ku iya, saboda an mayar da shi ɗakin hutu, amma fa sai dai idan kun yarda ba za ku dame sa ba, wanda ni ban ga alamun haka ba." Assuring ɗinsa suka yi, kana ya bar su suka shiga, amma banda Nadiya da ke jin kamar ta yi ta kurma ihu. Dafa Alif sai ta ce, "Ranki ya daɗe, ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai samu sauƙi." Baki Naomi ta sa tana mai faɗin, "Insha Allah, ki bar kukan nan haka." Goge hawayenta sai tana mai sake faɗin, "So ɗaya fa nake son na ganin sa." Suna wannan tsayuwar mom ɗinsa ta fito. Ta tako inda suke, kama hannunta ta zo na kana ta goge ɗan guntun hawayen da ke idanun ta ce, "Ki je Nadiya, idan ya tashi da kaina zan kira ki a waya ki zo." Wani kuka ne ya sake ƙwace mata tana mai faɗin, "Mom, idan ban gansa ba ba zan iya samun nutsuwa ba." Kada mata kai ta ce, "Na sani, amma na faɗa miki babu abin da zai saka ki damuwa, domin yanzu ma haka bacci yake. Fushin babansa yana da yawa, sannan a wannan gejin ba zai taɓa barin ki ga Evans ba. Amma na miki alƙawari yana tashi zan kira ki." Da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta tafi, amma ba dan taso ba. Dan da zuciyarta ta sai da kanta ta nufi police station ɗin da Telma take, bisa alƙawarin da ta ma 'yan sanda akan za ta zo. Tana zuwa, officer ɗin da ke tsinke hannunsa ta sama wanda yake faɗa mata ta riga ta yi confession, sannan ta tabbatar da cewa stab ɗin was for you, not for him. Dan shiru Nadia ce da mamaki, kana ta ce, "An officer? I don't even know her. Besides, I just came to Ghana for business." Alfarma ta nema na ganinta wanda suka bata, dan kuwa tana buƙatar zantawa da Telma. Cikin cell ta same ta tana famar rarraba ido. Tana ganin Nadiya kuwa ta taso da deadly look tana mai faɗin, "Ban kashe ki ba yanzu, amma ina son ki sani wani lokacin zan tabbatar ban missing target ba. Ki yi addu'a kar na fito yau ko gobe." Da matuƙar mamaki Nadiya take kallon ta, musamman yadda take gano tsantsan a fuskarta, wanda ya tabbatar mata za ta iya kashe ta ko da kuwa za a kashe ta ne. A jiya zuciya ta ce, "Well, dole na sanar da ke labari mara daɗi, wanda shine dole za ki je prison. Sannan magana ta ƙarshe kuwa, na san kin yi abin da ne saboda mad crush akan Ahmed, wanda nake mai sake tabbatar miki da cewa zuciyarsa a yanzu tana duka ne saboda ni." Cike da huci Salma ta ce, "Kar ki sake kiransa Ahmed, saboda sunansa Evans. Sannan ki sani tsafin da kika yi akan sa ya koma wancan addini da kike takama da shi, lastly zai kunce kuma ba za ki ji daɗi ba. Muddin wannan ya bar bakin tsafin, zai kuma iya yiwuwa ya baki zuciyarsa, amma ki sani a wuta zaki dawwama, saboda ke kaɗai kika san me kika masa haka ya faru. Sannan ki yi addu'a ban fito ba, saboda sai na kashe ki." Karɓar dariya Nadiya ta kana ta juya ba tare da ta ce mata komai ba, saboda ta lura kula ta ɗin ɓata lokaci ne. Da haka ta ce ma officer ɗin in dai ta musu confessing babu buƙatar dogon zama a kotu, dan ta tabbatar za ta je prison. Assuring mata ya zai processing gobe ya tura Scott. Haka nan ta koma hotel ɗin da ta sauka, kuma jikinta baki ɗaya a sanyaye. Wayarta ko bata bari ta yi nesa da ita ba ko da wasa, tana jiran kiran mom ɗin Ahmad. To masu ra'ayin zamu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Kwana lafiya.